Habiba.
Na'am.
Me yake faruwa ne? Na ga na zo gidanku har sau biyu, amma ban samu ganin ki ba. Kuma na san cewa kina gida.
Ka yi haƙuri, Jabir. Wallahi baba ne ya hana ni fita.
To amma me ne dalilin da yasa baba yana ki fita?
Ya ce min na gaya maka ka turo iyayenka ne a yi magana aure.
To amma me yasa baki faɗa min ba?
Abin da ya sa ban gaya maka ba, Jabir, na san ba aure ne yanzu a gabanka ba. Karatunka shine kaɗai a gabanka. Kuma ko da na ce maka mai aure yanzu, na san baka da kuɗin da za ka aure ni a wannan lokacin.
To amma Habiba, me abin da kika fahimta a game da wannan maganar da baba yi?
Abin da na fahimta shine gaskiya duk wannan manaƙisar da take ɓullowa, abin ya faro ne daga mai gari. Duk shi yake ƙullawa baba wannan makircin.
Mai gari? To in dai haka ne, akwai aiki ja a gabanmu. Duk yadda zan yi, insha Allah sai na san yadda zan yi in neman mana mafita, saboda wannan mutumin yana shirya mana gadar da za ta zame mana mai wahalar tsallakewa.
Ai kuwa, don wallahi idan muka yi sake, abubuwan nan da mai gari yake yi a garin nan ya takura mana, ya hana mu sakewa. Wallahi idan muka saki, sai zaman garin nan ya gagare mu baki ɗaya. Haka kawai, saboda mun yi ilimi, mun yi karatu, ɗanka ya yi karatu, shikenan sai abin ya zama ƙiyayya, sai ai ta rigima.